Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake shiga masana'antar shirya fina-finai na Hausa domin ya ɗauko muku waɗansu daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangaren daraktoci da producers da actors gabaki ɗaya, da ma waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangaren waƙa da kwalliya, da waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangaren wasa na barkwanci. A yau muna ɗaya daga cikin wanda yake ba da gudunmawa ta ɓangaren wasan barkwanci, wanda da yawan mutane sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. To a daidai wannan lokacin zan gabatar da babban baƙonmu ya faɗi sunan shi yadda za a san shi.
Assalamu alaikum masu saurare, masu kallon mu, sunana Abbas Idris Muhammad, wanda aka fi sani da Abashe Comedian, sarkin barkwanci.
To Malam Abashe, mun ji sunanka, sannan za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka.
Mm. Eh. Taƙaitaccen tarihi na shine an haife ni a jihar Kano, ina zaune a unguwar Sauna Gawan Gailo. Na yi karatu na a Kawaji Jigiriya Special Primary School, daga nan kuma sai na tafi Secondary School Kawaji GSS Dakata. Yanzu a nan nake secondary ɗina, ina SS2, a nan na tsaya.
To Malam Abashe, me ya jawo hankalinka har ka fara wasan barkwanci a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa?
Gaskiya abin da ya ja hankalina tun ina ƙarami dai haka, abin yana burge ni kuma yana bani sha'awa sosai.
Na'am.
To har muna yi ma da waya da ni da abokanai na mu fita mu je muyi. To kuma kullum dai ana yi, ana yi, ana ƙara samun ci gaba a harkokin. Har ta kama ma na zo nake yin editing, nake kuma shirya comedy. In shirya, zan shirya mu je mu fita mu dinga ɗauke ɗauken mu kuma in zo in editing ɗin shi. Har ta kai da yanzu ma wasu jarumai daga cikin ƴan Kannywood da yawa wasu ina musu aiki, ina musu editing, ina musu, akwai kuma waɗanda nake yi musu kyamara haka.
Mm.
Ni kyamaraman ne, ina yin kyamara sannan kuma ina yin editing kuma sannan ina yin acting sosai ma kuwa.
Mm. Mm. Kenan kai kaɗai kake ka yi acting, ka yi kyamara, ka yi editing, duka kai kaɗai sannan ka yi wasan barkwanci.
Mm. Sosai ma kuwa, wallahi tallahi sosai ma kuwa.
To kawowa yanzu kamar wasan da ka yi guda zai kai kimanin kamar guda nawa?
Mm, mm. Eh. Kamar irin comedies ɗin da na haka da wannan, gaskiya in nace zan yi ba, ni kaina ban san adadin su ba saboda suna da yawa, bana lissafa.
Eh, eh.
YouTube ɗin nan kawai danna mai muke yana karɓa. Eh, eh, eh.
To, kamar iya a ɓangaren barkwanci kake ba da gudunmawa ko kuma akwai wani ɓangare da kake yi bayan shi?
Eh, gaskiya ina yin waƙa sannan kuma ina yin comedy. Shi.
To waƙa kamar wace iri kenan kake yi?
Mm. Eh, waƙa kamar ta soyayya haka.
To me ya ja hankalinka ka fara yin waƙa?
Hmm? Eh, gaskiya ni daman harkar waƙa tana burge ni sosai. Dan ni ta fi mun ma harkar wani fim ko comedy saboda ina son harkar waƙa sosai.
Mm. To kawowa yanzu kamar waƙoƙi nawa ka yi?
Mm. Eh, waƙoƙin da na yi ba su da yawa sosai, ba su wuce kamar 10 ba haka zuwa 15.
To akwai waƙar da idan ka yi an san cewa eh wannan Abashe ne ya yi ta?
Sosai ma kuwa.
To kamar wacce kenan?
Kamar wata waƙa da na taɓa yi wa masoyiyata.
To me ya ja hankalinka ka yi mata wannan waƙar?
Eh wallahi, saboda yanayin tarbiyyarta da natsuwarta da hankalinta kuma da son da nake mata sosai a cikin zuciyata.
Mm.
Yisa ta cancanci in mata waƙa, yisa na yi mata wannan waƙar. Ni kaina ina ji da waƙan ne.
To kenan ita ce ta zama bakandamiya a gare ka kenan waƙar.
Mm. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Wannan waƙar ni har yau har gobe ita ce bakandamiya.
To za mu so ka ɗan rera wa masu kallon mu su ji irin waƙar.
To babu matsala, zan iya rera. To. Na riƙi sanki yayi magani a cikin raina ya sahibata Ramlatu gimbiyata, yau kin sacen zuciyata ne ma'ana karki bani rata. Na yo hasashe cikin mataye ke kika cancanta, ki zamo uwa a gun 'ya'yana ma'ana ki zama matata. Ki mun shimfiɗar soyayya ma'ana ni za na huta.
Ramlatu sahibata, yau kin sacen zuciyata ni ma'ana karki bani rata. Wayyo Ramlat.
To Allah ya sa dai Ramlat tana kallon ka a daidai wannan lokaci.
Amin amin.
To in muka koma ɓangaren wasan barkwanci, so Abashe, me ya ja hankalinka ka fara wannan wasa na barkwanci?
Mm. Eh. Mm. Eh. Eh, kamar dai da na faɗa miki a baya, musamman ni gaskiya ina son abu na barkwanci sosai. Na abun da zai ba da dariya haka, entertainment ɗin mutum. Abun nan ina jin sa sosai, ina feeling ɗin shi, ina jin abun sosai. Ina son in ga ina barkwanci, ina wani abu wanda zai nishaɗantar da mutane. Shiyasa ko a harkar fim ma na fi ɗaukar wannan character ɗin, na fi amfani da ita ɓangaren entertainment ko in nishaɗantar da mutane haka masu kallo. Eh.
Kenan ka zauna da tsofaffi kenan zan ce, ko kuma irin a wajen kaka ka tashi, tunda yawanci za ka ga waƴanda suka tashi a wajen kaka su ne suka iya wannan abubuwan.
Eh. Hmm? Eh. Eh. Eh.
To kai a wajen kakarka ka taso ne ko kuma?
A'a, wallahi ba wajen kakata na tashi ba, a wajen mahaifiyata na tashi. Hmm.
To wane irin ƙalubale ka fuskanta daga shigowarka harkar?
Gaskiya a wannan dai harkar ta industry ba wani ƙalubale da na fuskanta. Daman wanda nake tunanin zan fuskanci ƙalubale mahaifina ne. Saboda gaskiya mahaifina a gidanmu yana da zafi kuma mutum ne mai faɗa a ji da abin da ya ce.
Mm. Mm.
To ina yin harkar comedies ɗina da waƙoƙina da komai haka. Mahaifiyata ta sani da yayannina da ƙannena da 'yan uwana duk sun sani.
Mm.
To amma daman wanda nake tsoron in tinkara da abun shine mahaifina.
Mm.
To shi ma akwai lokacin da na yi wani comedy da ni da wani abokina Horo akan wasu kuɗi. An tsinci wata jaka ce irin ta kuɗin nan, ana neman wanda ya.
Mm. Mm.
To wannan comedy shine da aka sake shi ya ɗi yawo sosai comedy. To shine har mahaifina ya ga comedy, wani ya zo yake nuna mai yake cewa ga wane, ga wane wane.
Mm.
To kuma da ya ga abun sai na ga yayi farin ciki da abun, ya ce ba komai in je in ci gaba da Allah ya ba da sa'a. Ni wannan ba wani ƙalubale da na fuskanta a ɓangaren wannan. Hmm.
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo za mu ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓenka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To mun ji irin ƙalubale da ka fuskanta a cikin harkar wasanka na barkwanci da kuma waƙoƙi. To duk inda aka sami ƙalubale dole za a samu nasara a ciki.
Hmm.
To wane irin nasarori Malam Abashe ya samu?
Eh, gaskiya an samu nasarori. Domin a wannan harkar na je guraren da ban yi tunaninsu ba. Na je Jos, na je Katsina, na je Zamfara, na je Sokoto. Kuma wannan duk aiki ne yake kai mu Na harkar entertainment, shooting, wani lokacin shooting ɗin fim zai kai mu, wani lokacin kuma za a kira mu ne a ce mu zo za mu yi drama mu ɗan nishaɗantar da mutane da sauransu, ko biki haka ko dai wani taro na 'yan siyasa, duk ana kiran mu da ni da abokanan harkata mu zo muyi wasa.
Na'am.
Duk ana wannan an samu wannan nasarorin sosai ma kuwa.
To wane ne ubangidanka a cikin harkar masana'antar shirya fina-finai?
Eh, gaskiya lokacin da na taso dai a harkar Kannywood, gaskiya ba ni da wani ubangida, saboda lokacin da na taso na kai shekara kamar kimanin shekara 7 ina yanzu ina wannan harkar. Tun ina ƙarami na taso abin yake burge ni nake yi yauwa. To da na taso kuma sai ina yi, ina yi, ina yi, komai yana ta tafiya da yadda ake so. To kuma sai Allah ya sa na haɗu da Nuhu Kansila, Dalhatu Musa Dakata Ɗanɗano, wanda yake fitowa a shirin Daɗin Kowa, Nuhu Kansila. To ya ɗauke ni ya kai ni ofis ɗin shi, ina masa editing haka kuma ina musu cameraman. Kin gane ai? To duk ina musu wannan abubuwan sosai ma kuwa. To shine kusan zan ce shine ubangidana a harkar industry.
To wane irin mataki Malam Abashe yake so ya cimma a nan gaba?
Gaskiya ina son na ga na shahara.
Na.
Eh, in ga na yi suna, na ƙara yin suna fiye da da sosai. Duk da dai yanzun ma dai an sani.
Eh.
Eh, tun yauwa a ƙara.
Ana so dai a
Eh.
To wane irin jan hankali za ka yi ga waɗanda suke cikin harkar shirya fina-finai, musamman masu taka rawa a irin ɓangaren da kake takawa?
Eh, gaskiya sai ka yi haƙuri. Eh, saboda haƙuri shine kan gaba. Duk wanda yake son irin wannan harka gaskiya sai ya sa haƙuri sosai a cikin harkarsa. Saboda wannan haƙurin shi ne zai kai ka har gaci ka cimma abin da kake so. Saboda haƙurin da muka yi ne shine ya kawo mu wannan level ɗin, kuma kullum muna ganin nasarori da kuma ci gaba a cikin sabga sosai. Saboda na mallaki abubuwa kala kala a wannan sabga.
To da ni da masu kallo za mu so ka gwatanta mana irin wasan barkwanci wanda kake yi.
Eh,
Yadda ana gani za a san eh yau Abashe ne ya zo matashiya.
wasan za a san eh, eh, za a san ni na zo matashiya kuwa eh.
Eh.
Yauwa to masu kallo, bari in ɗan baku labari yau kuwa. Akwai wani comedy na da ni da Nuhu Kansila na Daɗin Kowa, bari in ɗan baku labarin. Eh, yana tsaye ne a jikin mota. Ina zuwa sai na ce ƙara honorable lafiya. Honorable, so nake a siya mun mota. Eh, irin daf ɗin nan kamar ta miliyan 20 ko miliyan 30 in je ni ma ɗan jajari. So in ce na ɗebo kaya daga Shagamu ko kuma nan Kwakwaci ko Dawanau ina kawo su Kano. Eh, ina shigo da su. Ya ce Abashe baka samu lafiya ba. Na ce ranka ya daɗe ƙalau nake na samu lafiya. Ya ce kai Abashe ba lafiya kake ba. Na ce honorable Allah ka ju Allah na samu lafiya. Ƙalau nake ras nake. Ya ce a'a. Ya ce mota fa kace. Ya ce to Abashe nawa kake da ita? Na ce 5,000 kacal nake da ita. Ya ce 5,000. Na ce ƙwarai da gaske. Ai 5,000 ɗin nan ma kafin na samu mota honorable na karɓi ƙira. Billahi lazi na karɓi ƙira kafin na samu 5,000 ɗin. Ce kuma Abashe dan kana karɓar ƙira kuma sai ka zo ka ce dabba ka ce a siya. Na ce ƙwarai da gaske. Ya ce Abashe wallahi ba ƙalau kake ba. Kan nan naka ba ƙalau kake ba. Na ce ras nake. Ya ce to ina zuwa. Yana zuwa to sai da ya ce min yana zuwa ɗin nan akwai wayoyi da ya bari guda biyu. A dama muna jikin mota da ni da shi. To ya bar wayoyi a jikin irin bayan boot ɗin na haka ya ɗan jingina ne dama haka. Yana shiga ya je zai ɗauko dorina. Haba da na leƙa na haka ne kwanton ɓauna. Eh, ne fakare. Ina hango sa kawai sai na kwashe wayoyin na zuba su a aljihu. Yana tahowa a guje zai dake ni sai na fita a ɗari na ɓace.
Ka arce da waiwai.
Eh, ya ce sai ya riƙe bulala yana cewa ɗan iska. Da ka tsaya mana. Yana juya sai ga ba wayoyi gaba ɗaya na kwaye na tsuwa. Ya ce inna lillahi wa inna, ashe wannan yaron ɓarawo ne. Ashe ɗan iska ne. Wai wai. To shi.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci kaɗan kenan daga cikin irin wasan barkwanci wanda Malam Abashe yake taka gudunmawar rawa a cikin shi. A daidai wannan lokaci kuma za ka yi sallama ga masu kallon mu duba da yanayi na lokaci yana ta ɗaga mana hannu.
To masu kallo assalamu alaikum. Ina yi wa kowa fatan alkhairi ga masoyana gaba ɗaya.
To alaikum salam. Muna godiya sosai sosai. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Dandalin Kannywood ne daga nan tashar talabijin ta mujallar Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan sada zumunta Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya. Daga zarar mun ɗora shirin za ku iya kallon shi a daidai wannan lokaci. Shirin yana zuwa muku ne a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin ni da na gabatar, Amina Tahir Muhammad Ruskuwa, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, muke cewa Allah ya ƙara sada mu da ku da alkhairinsa.